بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yana daga cikin matsalolin da suke da matuƙar muhimmanci mutum ya sani a rayuwansa shine nauyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana a matsayinmu na bayinsa mu bauta masa. To wannan nauyi akwai hanyoyi na sauke shi. Hanyoyin kuwa guda uku ne, ba na huɗu. Imma mutum ya zama na cewa ya kai matakin da zai shiga cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki ya ciro hukunci, ko ya zama na cewa bai kai wannan matsayin ba. In bai kai matsayin da zai shiga cikin littafin Allah ko ruwayoyi ya ciro hukunci ba, to ya zama na cewa yana ihtiyati ne, yana bibiyan fatawoyin malamai waɗanda suka kai su ciro, sai ya dinga gwama tsakaninsu yana dubawa sun samu ittifaki, misali ya yi aiki da abun da suka fitar. Ba su samu ittifaki ba, sun saba, ya zo da abun da zai zama na cewa yana da yaƙinin ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Na biyu kenan. Na uku kuma shine taƙalidi. Menene taƙalidi? Shine mutum ya koma zuwa ga wani mujtahidi, wani marji'i wanda ya kai ya ciro hukunci a Alƙur'ani da hadisai, ya ɗauki fatawansa ya yi amfani da shi. Wannan shine hanya na uku. To abun tambaya a nan shine, idan ya zama na cewa mutum bai kai na farko ba, bai kai na biyu ba, kuma baya aiki da na uku, kenan ba mujtahidi ba ne, kuma ba muhtati ba ne, ba ihtiyati yake yi ba, sannan kuma baya taƙalidi da kowa. Misali, zaka iya samun mutum tun daga shekara 15 ya balaga misali, sai ya zama har yanzu nan shekaransa 20 misali ko 25. Kaga daga balagansa zuwa yau shekara 10 ko shekara 5. To sai dai shi kuma a rayuwansa tun da ya balaga bai taɓa yin taƙalidi da kowa ba. Bi ma'ana, in ya tashi zai bauta wa Allah, sallah zai yi, azumi zai yi, wata matsala ce ta shari'a ta fuskance shi, kawai zai yi yadda ya ga ana yi ne. Bai taɓa ɗaukan fatawan wani mujtahidi ya yi amfani da shi a matsayin cewa yana taƙalidi da shi ba. To shi wannan menene hukuncin aikinsa? Yanzu duk wannan shekara 10 ko shekara 5 da ya yana bautawa Allah, menene matsayinsu? Ba tare da ijtihadi ba, ba tare da ihtiyati ba, ba tare da taƙalidi ba. Me matsayin wannan ayyukan? Malamai sun tabbatar da cewa wannan aikin da mutum zai yi a wannan shekaru, ko mutum ya yi a wannan shekaru 5 ne ko 10 ko ma nawa ne, aiki ne ɓacacce. Aiki ne ɓacacce. Mutum zai mamaki ya ga to yaya zai zama aiki ɓacacce? Eh, saboda ka riga ka sani cewa a matsayinka na musulmi, Allah Madaukakin Sarki ya halicce ka ne domin ka bauta masa. Kuma yayin da ka kai shekarun da wannan nauyi ya hau kanka na wajibinka ka bauta wa Allah, ka kiyaye saba masa, sai ya zama na cewa baka yi iltizami ba, baka kiyaye abun da ya kamata ka kiyaye ba. Na mene? Saboda Allah Madaukakin Sarki ai ya aiko manzo, kuma manzon nan yana da maganganu, shi ma Allah Madaukakin Sarki yana da littafi da maganganunsa suke ciki. Menene dalilin da yasa baka bincika ka gano hukuncin da ya hau kanka ba, ka gano abun da ya kamata ka yi ba? In ba za ka iya ba, me yasa baka koma zuwa ga wanda za su iya ba? To kaga wannan mas'ala ce da take komawa zuwa gare ka. Sakaci ne naka da kuma ganganci naka, ko kuma wani dalili daban ya jawo maka. Ya zama na cewa kana aiki ba tare da kana taƙalidi da kowa ba. To kaga a wannan muhalli ɗin aikin ka ɓacacce ne, sai dai akwai hanyoyi guda uku da zai zama na cewa in kai dace aikin ka bai ɓaci ba. Na farko shine ya zama na cewa wannan salloli da kai ko azumummuka da kai a wannan shekaru ɗin ya zama na ya dace da yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a yi. Kenan dama haka Allah yake so a yi, sai kenan yadda kai haka Allah yake so a yi. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine ya zama na cewa aikin nan da kake yi ko wanda kai a waɗannan shekarun ya dace da fatawan mujtahidin da ya dace ka yi taƙalidi da shi. Kamar yadda muka sani, akwai sharuɗan da taƙalidi da mujtahidi. To in ya zama na cewa ayyukan nan da kai a tsawon waɗannan shekarun bai saba da fatawoyin wannan mujtahidin da ya dace ka yi taƙalidi da shi ba, to kaga yanzu wannan aikinka ya inganta ba tare da wani matsala ba. To kaga waɗannan hanyoyi biyu wadda su ne in ya zama na cewa ayyukanka sun yi daidai da waɗannan ayyuka, to kai ka riga ka kuɓuta, yanzu aikinka ya yi kyau ba tare da wani ishkali ba. Amma saɓanin haka, in ya zama na cewa aikin da ka yi bai dace da fatawan mujtahidin da ya dace ka yi taƙalidi da shi ba, kuma ba ka yi shi ba ne yadda Allah Madaukakin Sarki yake so, To wannan kaga zai zama na cewa aikin ka lalacecce ne, sai dai Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya dafa mana, muna fata Allah ya sanya mu a cikin bayansa masu ilimi da aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.